Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da dawowa sabon bidiyon mu. Kamar yadda muka faɗa muku a ƙarshen bidiyon mu na baya, mun ce za mu yi muku bayani akan yadda ake yin fake post. Misali, za ka yi fake post ko kuma chatting a Twitter, Instagram, a Facebook ko kuma wani guri, ko fake news haka wanda ake yi ko a gidan rediyo BBC waye da sauransu dai. To ana yin irin fake news, wasu suna yi. To amma ta yadda za ka gane fake news ɗin, za mu iya nuna muku ta hanyar da za mu yi muku bidiyo yanzu. Kuma ana iya gane posting fake ne ko kuma na gaskiya ne, shi ma duk yanzu za mu yi muku bayani yanda ake yin fake post. To bari mu je ga kan bidiyon mu ga yanda ake yin fake post a Facebook. To da fari dai, kafin mu fara bidiyon, akwai wani applications guda biyu wanda ake kira Faking da Ponster, ga su nan su biyu a ƙasa, wannan wanda na cross. Wannan application ɗin su biyu, kowanne ka shiga za ka iya yin fake post da shi, amma bari mu ba ku misali akan Faking mu shiga. To gashi nan ya nuna fake post, fake chat, fake har profile fake da sauransu. Gashi nan bayanan cikin application ɗin: akwai fake chat a farko, akwai fake post na biyu, akwai fake profile na uku, akwai fake news na huɗu. To idan kana so ka yi fake post, sai ka taɓa na biyu, wato wannan wanda ya saba yi. A Facebook kake so ka yi fake post ne, ko a Instagram kake so ka yi fake post, ko a Twitter. To gashi nan duk ya nuna ma yadda za ka yi. Sai bari mu gwada da Facebook, sai mu shiga mu yi fake post. To idan ka shigo da fari, zai nuna ma abu kaman haka ciki inda za ka create fake post kenan. Da fari zai nuna ma cewa ka zo sama ka sa asalin profile naka na Facebook, ta yanda ko ka tura mutum zai yarda cewa eh, wannan fake ne. Sai ka taɓa shi, sai kai ka gallery na hotunan kan wayanka. Sai ka zaɓi hoto na profile irin naka the same. Sai ka resize nashi, gashi nan. In so kake zama babba ko waye dai haka, to sai ka bar sa a yanda yake ɗin nan. Sai ka danna marking good. To ya riga ya uploading kenan daga yanzu. Sai ka zo ka idan za ka uploading hoto kuma, ga nan sama can ya nuna ma alaman wajen hoto nan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, sai ka yi posting ɗin hoton da kake so ka yi posting. Bari mu sa wannan ɗin misali, mu bar shi a yanda yake. Sai ka taɓa marking good. To gashi ka yi posting, ya hau, ya yi yanda kake so. Idan kana so ka rubuta wani bayani a nan, sai ka yi rubutunka. Misali, bari dai in yi rubutu kawai mu bar shi saboda ka gane. Sai ka danna marking. To ga rubutu nan a sama ya nuna idan kana son ka rubuta wani bayani a kai. To sai ka zo ka nuna ma liking, comment da share da waye nawa kake so. Misali, bari mu taɓa like. To like ɗin wane iri kake so ko kuma nawa nawa kake so gaba ɗaya? Idan ka ce like, kana son kaman 5,000. Na dariya kuma kana son kaman 150, sorry, 180. Love kuma kana son kaman 900. Haka ne? Ko 9,000 ne? Sorry, ya bashi a 900. Idan kana son wow reaction kuma, sai ka sa kaman 500. Love reaction kuma sai ka sa 900. To sai ka bar sa a haka. Sai ka danna marking good. To sai ka zo ka yi comment. Idan kana so ka gane cewa comment ne, sai ka sa username ɗin mutum. Batta Umar Umar misali. Umar Umar ya yi ma comment akan "so wonderful" misali. Time da misali na ƙarfe nawa? 1, misalin ƙarfe 1 daidai. Verify account, yes. To za ka iya barin shi a haka. Idan kana so kuma za ka iya adding image na hoto cewa na profile ɗin wancan kenan in ka san shi, sai ka yi marking. To ya yi ma comment, sai ka ƙara danna in kana son comment, sai ka sa Fatima misali. Fatima Yusuf, sorry, sai ka sa comment nice. Bar shi a haka, nice. Sai ka sa ita kuma 1 misali da minti 20. Sai ka yi. To a haka, a haka, a haka, idan kana so ka tara likes da comment da waye, sai ka taɓa share. In ka taɓa share, zai nuna ma ka yi sharing ma bayan ka gama aikin kenan. To in ka duba a ƙasa, gashi nan ka yi creating abu da kanka.
Kana da liking da waye dai kusan 7,500 da wani abu. To in kana so ka yi wannan ɗin shi kenan. To yanzu duk inda ka zo kai saving ɗin wannan abun ko kuma ka yi shi, ba wanda ba zai yarda cewa wannan comment ɗin ko kuma post ɗin ba na gaskiya ba ne. A haka a haka ake fake post. Mutum yana so ma sai yayi screenshot ɗin shi ya je tura a wani wanda yake so ya tura, ko kuma ya nuna cewa gashi ya yi comment ya samu abu kaza da sauransu. To da wannan muka kawo muku ƙarshen bidiyo namu. Ku kasance tare da mu ta inda za mu kawo muku a nan gaba kaɗan za mu yi muku bayani yadda ake raba application da yawa. Mun gode, mun gode, mun gode, sai anjima.